Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau kuma wannan bidiyo ɗin zan yi shi ne saboda kamar yadda aka sani, idan kana da naira account ko kuma naira a wallet ɗinka ta Remitano, za ka iya yin withdrawal ɗinta, wanda a da ₦2,100, ₦2,000 ne minimum. Yanzu kuma sakamakon maintenance da suka yi, sai naira ka ta kai 4,000, wanda ga mafi yawancin mutane da suke ɗan so su dinga ɗan taɓa 'yan ƙananan canji akwai matsala. To sai aka ce akwai abokinka wanda ka sani akwai amana tsakaninku kuma yana amfani da Remitano, duk magana ce ta ya turo ma da account, ya turo maka da username ɗinsa ta Remitano, ko ya turo ma da number wayarsa da yake amfani da ita, sai ka tura masa da coins zuwa ga wannan. So abu na farko, bayan ka riga ka yi swapping ɗin nairar da kake da ita zuwa USDT, wanda gashi na riga na yi 1.93 USDT, so kawai sai in shiga withdrawal. Da na shiga withdrawal request, yanzu za a tambaye ni shin coin wallet zan tura wa idan ya turo min da wallet address ɗinsa kenan, ko kuma username ɗinsa zan yi amfani da shi, kamar a wannan bidiyo ɗin abin da zan amfani da shi kenan, ko kuma phone number zan yi amfani da shi. To yanzu abin da za mu ɗauka, zan ɗauki username ne, wanda ina da username ɗin da already na riga na san shi, wanda zai iya turo min da kuɗi directly zuwa ga account ɗina bayan na masa magana kan cewa na tura masa da USDT zuwa ga account ɗinsa na RENEC, wanda gashi yanzu zan ɗauki maximum. In ka ɗauki maximum misali, okay, wannan user ɗin ba a gano shi ba, ina riga da akwai ɗan problem tsakanin wannan ɗin. Bara in ƙara dubawa, address na ɗauka maimakon na sa username. So a nan username za a sa, sai in rubuta username ɗin a nan misali. Remitano already yanzu za ta tafi ta searching zuwa ga user directories ɗinta, za ta ga wannan username ɗin, wanda amount ɗin da zan tura masa yanzu zan rubuta shi daga hannuna, 1.93. Za ku ga wani abu na ban mamaki, za ka iya ɗan tura masa da wannan, tunda Bahaushe ne, bara na ce masa na tura ma misali. Yawwa, to yanzu gashi nan na rubuta mai ɗan ƙaramin narration wanda zai gani. Yanzu na ɗauka zan tafi. Yanzu abin da suke tambaya ta shine username ɗin ya fara da wannan farko GHALI, sannan ya ƙare da UDAAT. Kamar dai zan fitar da wallet address kamar yadda muka yi a wancan bidiyo ɗin, wanda idan baka kalli wancan bidiyo ɗin ba, zan baka link a description wanda zai nuna ma yadda zaka yi withdrawal zuwa ga wallet address ta Remitano, daga Remitano zuwa wata external wallet. So yanzu gashi nan zan yi confirming. Yawwa, yanzu in bayan na yi confirming, za su ce min fee ɗin, kamar yadda na gaya muku, za ku ga wani abu mai ban mamaki. To ga mamakin nan, ba wani charges da za a yi min, free withdrawal ne zan yi shi, wanda gashi nan amount ɗin yadda zan tura shi haka zai je masa ba tare da an caje ni ƙwandala ba. Saboda haka sai in danna withdraw. Yanzu za su tambaye ni na authenticating, tunda ina da Google Authenticator. Idan za ka yi wannan transaction ɗin, abubuwan da za ka kula da su shine coins za ka yi transfer, sannan ka tabbatar username ɗin correct ne, sannan kuma kana da Google Authenticator, ka yi activating ɗin shi akan wayarka, wanda bayan sun nuno maka nan za ka rufe application ɗin, ka je ka ɗauko lambobin da authenticator yake rubuta maka kan cewa ka ba da dama a fitar da wannan kuɗi. So yanzu gashi nan, saboda security na tambayi authenticator na, ya ce ga number da zan saka wa Remitano, wanda yanzu gashi nan ana processing. Alright, so yanzu in kuka lura, already automatically wannan withdrawal ɗin ya riga da ya yi landing a user ɗin account mai wannan username ɗin. Ga message ɗin da zai gani in ya je ya buɗe account ɗinsa kuma duka dai shine wannan. In kuka lura dai, wannan kuɗin bai kai 2,000 ba ma, kuma yanzu directly na tura wa da user na Remitano, wanda shi kuma yana da kuɗi a account ɗinsa da zai turo min da zuwa ga bank account ɗina, wanda za mu yi communicating da shi ko dai ta email ɗinsa ko kuma ta number wayarsa. To saboda haka a samar da hanya mai sauƙi gurin yin transfer da kuma wannan, sai harka ta blockchain, sai kuma an haɗa da Remitano. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, sai an jima.